Maryam 'yar kunama, babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Zubewa Kamal ya a gwiwowinsa ƙasa, ya fashe da kuka, ya haɗa hannuwansa ya ce, "Don girman Allah ku yi haƙuri, ba yin kaina ba ne, wallahi ina son matata Khadija, na maida ta ɗakinta, mu rayu da ɗanmu, mu kula da shi, mu ba shi tarbiyya mai kyau. Na san fin ƙarfina kuka yi kuma kuka yi ma Khadija fin ƙarfi, ita ma tana so na wallahi. Ku tambaye ta." Kuka yake riris, mutanen da suke wajen kowa al'ajabin Kamal yake, kusan wasu dariya ya ba su suka kwashe da shi. Alhaji alhaki kwikwiyo ne kuma mai shi yake bi, gashi yana bibiyar ka, da yake Khadija bata zalunce ka ba, ta yi rayuwa cikin jin daɗi da salama, kai ko gashi nan sai bibiyar ta kake. Faɗan Baba Bello da tun ɗazun yana jin su bai ce komai ba. Baba Bello bai ƙarasa ba ya ce, "Yi min shiru, ban haife ka ba." Baba Bello ya katse shi. Ƙasa ya yi da kansa, bai yi tunanin haka zai zo ya tarar da ba da bai fara zuwa nan ba. Ku wuce ku sallame baƙinku, kuna ɓata lokacinku a nan. Faɗan Baba Bello. Ai ko duk suka bar wajen da tawagarsu lokaci ɗaya. Ya jima duƙe wajen har motocin da ke cike a wajen suka watse, sai kaɗan-kaɗan na 'yan uwansu. Khadija miƙewa ya a saɓale ya nufi taxi, ya faɗa masa inda zai kai shi, kai tsaye unguwar su Maryam ya nufa. Duk ita ta ja masa wannan al'amarin, yadda ya rabu da Khadija ita ma dole ya rabu da ita. A bakin gate a tsaye ya tsaya ya sa mai gadi ya kira ta. Mai gadi na shiga da ya sanar da ita Kamal ya zo neman ta. Sai da gabanta ya faɗi, yaushe ya dawo? Sa mayafi ta ta fito, bata gan shi a harabar gidan ba, ya sa ta nufi bayan bakin gate ta tambayi mai gadi ina yake, ya ce mata yana waje. Sa kai tai ta fice. Yana tsaye ya jingina da motar, ya harɗe hannuwan shi a kan ƙirjinsa, ya ƙara girma da kyau, kwarjinin shi ya ƙara bayyana sosai. Ji ta yi a ranta za ta iya rabuwa da Kamal kuwa, komin banza yana mata katangar iskancinta. Murmushi ta sake masa maimakon ya maida mata martani, illa ƙara haɗa rai da ya ce, "Waye Alhaji Labaran a wajenki?" Da sauri ta ƙara ɗaga kanta a kan shi, gabanta na tsananta faɗi, har kar dai Kamal ya gano shirinta ne. "Tambayanki nake." Waskewa ta yi cikin salo da ƙwarewa na barikanci ta ce, "Kawuna mana." A taƙaice ta yi maganar tana murguɗa baki. "Good, ba wannan ba, amshi wannan." Ya miƙa mata wata farar takarda. Sa hannu tai ta karɓa, hannunta na rawa, cikin rashin fahimta ta ce, "Na mene ne Kamal?" "Na sakin ki ne," ya faɗa kanshi tsaye. Cike da mamaki ta buɗe baki da hanci tana kallon sa, bai damu da yanayin kallon da take masa ba. Ya ci gaba da faɗin, "Tun da na aure ki komai na ya dawo koma baya, ko don fushin da mahaifiyata take dole in rinƙa fuskantar ƙalubale daban-daban a rayuwata. Iyayen gidana sun kore ni akan butulcewan da na yi musu, kin ɗauke ni kin haɗa ni da wani maƙaryacin, ni ba a kai ko ina ba, an sallame ni, an ce kamfanin ma ba nashi ba ne, na wucin gadi suka ɗauke ni manaja, na sheganta ɗana duk ta dalilin ki. Na rasa komai, Allah ya isa tsakanina da ke Maryam, kin wargaza min rayuwata." Sai me Kamal don ka sake ni kuma kamin Allah ya isa? Da Allah ya isanka da baƙin kare duk ɗaya nake kallon su, don ba tasirin da zai yi. Alhaji Labaran ko ba maƙaryaci ba ne, sai dai in su ma ka ci amanarsu ne, don mai hali bai fasa halinsa. Saki ko ta fi nono fari, ai ba kai kaɗai ba ne a autan maza, kuma yadda ka zo ka kawo takardar saki haka za ka dawo gwiwoyinka a ƙasa ka zo kana roƙon in koma, a lokacin za ka gane shayi ruwa ne Kamal. Tana magana tana hararan shi up and down, tana murguɗa baki, tana wani zabure-zabure kamar 'yar daba. Murmushi ban takaici kawai yayi, ya buɗe murfin motar ya shige, ya ce ma mai taxi su je Gwani Muktar. Yaushe ya dawo? Faɗan Momi da ta riƙe ƙirji tana kallon ‘yarta riƙe da takardar saki ta kasa buɗewa. Momi, ina zan sani ko yaushe ya dawo? Mama, ai in ya san wata bai san wata ba. Ina fa da gunkin da wani boka ya bani a Indiya da in na ce da shi nake controlling ɗin rayuwarsa yanzu, dan.
Dan kanshi zai dawo ya bani haƙuri, ba zan haƙura ba sai uwarsa ta zo ta duƙa ta bani haƙuri. Maza je ki control ɗin tsinannen yaron in ya sake ki. Yanzu ai ya tona mana asiri, Momo ta faɗa tana gyara ɗaurin ɗankwalinta. Har cikin harabar gidansu ɗan taxi ya shigar da shi, ya biya kuɗin sa, ya ce mai gadi ya taimaka masa su sauke kayan. Zaune suke, Rashida na matsa ma Hajiya ƙafafuwanta da yanzu kusan kullum ciwo suke mata. Ya shigo kanshi a ƙasa, sallama a ƙasan maƙoshin shi. Gaba ɗayansu a razane suke kallon mai sallaman da kamar a mafarki. Hajiya sa hannu ta share idonta in mafarki take ta farka, da ta ga ba mafarki ba ne ta dubi Rashida ta ce, "Ke aljani ne ba mutum ba, ɗauko min kaya. Ɗauko min hayaƙi na in yi, kar dai gane-gane aljanu kuma za mu fara a gidan nan." Maganan Hajiya ya so ya ba Kamal dariya, amma da ya tuna shi mai laifi ne ya danne dariyar shi. Rashida na ƙoƙarin miƙewa ya ce, "Ke ina za ki? Ba aljani ba ne Hajiya, ni ne Kamal, don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min." Ya ƙarashe maganan yana mai fashewa da kuka yana zube gwiwoyinsa a ƙasa a gabanta yana rushewa da matsanancin kuka. Hajiya zuciyarta ta yi hamdala da Allah ya amshi addu'arsu, yau ya dawo mata da ɗanta cikin gidanta cikin ƙoshin lafiya. A zahiri ko haɗa rai Hajiya ta yi ta ce, "Kamal, tashi ka bar min gidana, na sallama mata kai har abada, ba ni ba kai. Kamal, nono na ma da ka sha Allah ya." Da sauri ya sa hannu ya toshe bakin Hajiya yana girgiza kai yana kuka wiwi kamar ƙaramin yaro. Ya kasa magana, kuka kawai yake yana girgiza kai. Ya ƙi sakin bakinta da ya toshe. Ta ce take ta ji tausayinsa yana dira a cikin zuciyarta. Tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah, Allah kaɗai ya san girman soyayyar da ke tsakanin ɗa da mahaifi. Mahaifi ne kaɗai zai iya sai kai musu laifi duk girman laifinka su yafe maka. Sa hannuwa ta yi ta rungumo shi, ya faɗa jikinta ya ƙara fashewa da kukan farin ciki, ita ma tana kukan farin ciki da ɗan murmushi a kan fuskarta, yana kuka tana bubbuga bayan shi alamar lallashi. Kai yanzu Khalil, ka min adalci a matsayina na uwarka a ɗaura ma aure da bazawara? Bazawara ce fa Khalil, kana so ka ga da kyau ko? Cikin ɓacin rai Hajiya Karime ke magana tana tsaye yayin da Khalil ke duƙe a gabanta kanshi a ƙasa. A hankali ya ɗago ya zuba wa fuskar ta ido da ta yi kicin kicin kamar za ta kai mai duka, don shi duka kawai yake jira ya ji ta rufe shi da shi, don baya son faɗa kuma baya son ɓacin ran mahaifiyar shi. Cikin murya ƙasa-ƙasa, "Kai yanzu Khalil ka yi min adalci kenan?" Ya sautasa muryarsa ya ce, "Mom, yanzu mai kike so a yi? Wallahi ko sakinta kike so in yi yanzu zan sake ta." Jikinta ne ya yi sanyi yadda ta ga Khalil yana mata magana cike da ladabi a yanayin yadda yake komai ta ce mai ta san tabbas zai yi shi. Zama ta yi a bakin gado ta yi ƙasa da kanta tana kallon sa, tana kallon ƙasa. Gabaki ɗaya Maryam ta wargaza kayanta ta zazzage su tana neman control doll ɗinta bata gani ba, ta neme shi sama da ƙasa. Ya yi ɓatan dabo, hankalinta ya yi dubu ya tashi, miƙewa ta yi lokaci ɗaya ta zama kamar mahaukaciya ta yo falo bata ga mominta ba. Ta nufi bedroom ɗinta. Tokarin ƙofar ta yi ta buɗe da ƙafa ta shiga. "Ke lafiya kike shigo min kamar mahaukaciya?" "Momi, na fi mahaukaciya mom. Miliyan 3 aka min doll ɗin nan amma ya ɓace babu shi momi. Duk sati sai na bashi jinin shanuwa. Momi, na manta sam ban bashi ba, illa ƙilan shi ya sa ya ɓace." To fa, waro ido momi ta yi ta ce, "Ke kina da hankali kuwa?" "Momi, na fi mahaukaciya wallahi, ki je ki ƙara dubawa momi, na watsa komai baya nan, baya nan." Tana magana tana zabure-zabure kamar mahaukaciya. Hajiya na san na tafka babban kuskure yau da na je gidan su Khadija na tarar an ɗaura mata aure. ‘Yan uwanta sun wulaƙanta ni, na san ni na fara wulaƙanta kaina. Hajiya, na tafka kuskure. Tabbas da lokacin da na hana ka auren da ka ji da duk hakan bai faru ba, ni ban ma san za ta yi aure ba. Hajiya, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Khalil, ni ban ce ka saki matarka ba. Ka sani ba zan taɓa son ta ba har abada. Allah ba zai taɓa kawo ran da zan so ta ba. Duk wani ɗa da Za ta haifa maka ba jikana ba ne. Ku nemi kakan shi. Sannan ka rubuta ka ajiye, in na isa da kai sai ka auri budurwa mai nono a tsaitsaye ba bazawara ba. A maganganun Mom ta farko ne kaɗai ya mai daɗi, amma sauran duk dum ya mai a ƙwaƙwalwarsa. Ya yi kamar sabon taɓaɓɓe yana binta da ido cikin rashin fahimta maganganun mahaifiyar nashi masu ɗaci. Bata damu da rashin maganarsa ba da kuma yanayin kallon da yake mata kamar baƙuwar halitta. Ta ci gaba da faɗin, da daɗin da ba don zunubi da fuskantar fushin Ubangiji ba da ya halasta aure kuma bai son saki, in aka yi saki al'arshin Ubangiji na girgiza saboda tsananin munin kalmar da nauyinta. Allah na fushi da wanda yake, ni Karime ba zan so Allah ya yi fushi da ni ba. Ni Karime ba zan so al'arshin Ubangiji ya girgiza saboda dalilin banzan aurenka da wancan bazawaran ba, amma ka sani komai daren daɗewa in dai ina raye sai ka ƙara aure. Sake sansayyar ajiyar zuciya ya ƙasa da kansa ya ce, "Cabɗi, amma Kamal bai da kunya," faɗar Umma da take girgiza Abul yana yin rigima. Khadija na son ta ci abinci ya ƙi barinta ta zauna ta ci. Umma, wallahi ƙarfin halin shi ya yi yawa da har zai zo ya wani ce a bashi ɗan shi. Da ba don taron jama'a ba wallahi sai na tattaka mai wuya. Wai kai Khalil, yaushe za ka ɗau rigar haƙuri ka sa ma wuyanka? Ya kamata ka koyi halin dattako, halin haƙuri. Faɗan Abba da ke zaune gefen Khadija, don yanzu jiki alhamdulillah ba inda bai motsi a jikinsa sanadin wani ƙwararren likita Dr. Sayyid ɗan garin Bayelsa da aka dawo da shi 44 aka yi musu hanyar ganin shi, ya ce ai gashin ƙashi za a yi masa, kuɗi mai yawa suka nema a wajensu, ba su damu da suka biya ake kai shi kullum ana gasa masa ƙashi. Yanzu tafiya ne yake koya da ya daɗe bai yi ba ya zama masa baƙon abu. Abba haƙuri ya raina mu, ya raina mana hankali. Ya sake ta saki uku ya dawo ya ce ya maida ta. Garin gaɓa-gaɓa ya taɓa ganin an yi haka? Auren zina ma yake so su yi. Khalil, in shi bai san mai yake yi ba, ai mu mun san mai muke yi, amma ka rage saurin hannu. Umma ta faɗa tana kwantar da Abdul a gadon shi na jarirai. Ni wallahi Umma, in zan mutu sai dai in mutu. Na yadda in zauna da kowa komai talaucinsa amma ba Kamal ba. Ni kaɗai na san baƙin cikin da wahalar da na ƙunsa a zaman gidansa. Allah ya sa ƙarshen wahalar ne Umma. Khadija ta faɗa tana ƙara tanƙwashe ƙafa ta ɗebi abinci ta kai baki. Yaya, ai ni zan ba da labarin cin mutuncin da na iske ana yi miki, ke ma wata sauna ba ki bige mata baki ba. Na gode ma Allah halina halin Bros Khalil ba mu barin sai ta kwana. Ballantana ta yi tsami, shi ya sa na miƙe tsaye na ƙwato miki ‘yancinki, da yanzu kina cikin wahalan da sai mun kasa gane ki, faɗan Fatima da take kwance kan kujera tana danna waya. Ke dai Auta ki dai bari kawai, Allah ya sawwaƙa, Allah kar ka jarabce mu da abin da bai da ƙarshe, amma na ga aya sannan kuma na ga babbar ƙaddara. Ɓata fuska sannan ƙaddara ba ta fuskar da ba ta zuwa maka da kuma rabo in ya rantse, faɗar Umma da ta dawo ɗauke da tire ɗin Abba. Kamal ya gyara zaman shi ya ajiye waje. Ya aje wayan shi a gefe tun ɗazu sauraron su yake kawai yake gyaran murya yana kallon ɗayan su bayan ɗaya. Wannan duk ba mafita ba ne, ko mu so ko kar mu so Kamal shine mahaifinsa, ba mu isa mu raba shi da shi ba. Akwai zuri'a, babu amfanin rabuwar rashin mutunci. In ya so yana so ya ga ɗan shi, a ɗauka a kai masa shi kenan, sannu ba ta yanka wuya. Tabbas kuwa, faɗan Abba, ba a canja ma tuwo suna. Sosai kuwa, hamdala za mu yi tunda ba a je ko ina ba. Ya dawo ya yi nadama maganganunsa masu ɗaci. Shawara da nusar da su illar hana shi ɗan shi da suke niyyar yi ya riƙa ba su hatsari. Har sai da ya ga sun gamsu kafin suka canza hira zuwa wata. Momi, ina son ki sani ƙaddara ta sa tun farko Khadija ba matata ba ne, tana da rabon ɗan wani a jikinta wanda inda mun matsa ƙila in ya ƙila ƙila In mutu? Mommy, Allah kaɗai ya san yawan 'ya'yan da za su fito daga jikin Khadija. Ƙaddara ta raba mu, ƙaddara ta fito da ita, ƙaddara ta ƙara haɗa mu. Allah ne kaɗai ya san dalilin ƙara ƙaddarar haɗuwarmu da Khadija. Mom, don Allah ki ce kawai Allah ya yi albarka, ki mana addu'a. Mom, sam ban taɓa ji a zuciyata zan zauna da mata fiye da ɗaya, amma in haka ne mafi soyuwa a zuciyarki, ya zamo min wajibi tilas in bi umarninki don ganin da kyau a rayuwata. Cikin sanyayyen murya yake magana cike da ladabi da biyayya. Sauke nauyin ajiyar zuciya Mom ta yi, ta san in ban da son zuciya irin nata da take ƙoƙarin sama kanta tsanan Khadija ba gaira babu dalili, babu gaira babu dalilin ta ɗaya da ta yi da ta ƙi auren ɗanta tun farko, sai bayan ta dawo bazawara za ta ce za ta auri ɗanta sannan za a ba shi. Bai damu da shirin da ta yi ba don bai yi tunanin jin amsa daga gare ta ba. Ya ci gaba da faɗin, "Mom, in dai Khadija ta bijire ma iyayenta ta auri zaɓinsu daga farko ta aure ni, mai ta yi kenan? Wani kalan baƙin cikin iyayensu za su ji a zuciyarsu? Ki auna kamar ke ce Amra ta yi miki haka ta bijire ma umarninki, ya za ki ji a matsayinki na uwa? Mom, ke uwa ce mai 'ya'ya mata, yanzu mijin yaya Aisha ya ce zai ƙara mata kishiya, ya za ki ji? Ko kuma a zo neman Amra a fasa, ya za ki ji? Ko uwar mijin Amra ta rinƙa nuna ma 'yarki ƙiyayya, ya za ki ji a zuciyarki? Mom, don Allah ki ɗau Khadija kamar 'yarki da kika haifa, ki so ta kamar yadda kike son Amra, yaya Aisha da ni na in kaina. Shi ne zai tabbatar min da soyayyar da kike yi da kuma kike faɗa a koda yaushe kina gwada min. Ki yi haƙuri Mom in maganganun sun ɓata miki rai. Cikin rarrauniyar murya Khalil ke magana kamar zai fashe ma Mom da kuka. Shiru tai tana nazarin maganganunsa. Bata gama nazarin wasu ba gashi ya ƙara zubo mata wasu. Lallai Khalil a duk maganganun shi ya yi aiki da hankali da ilimi. Gaskiya ne, ashe kana haifan ɗa ya fi ka tunani da hangen nesa, kamar yadda malami ke koyar da ɗalibi ya zo ya fi shi iyawa. Gyara zama ta yi, haɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana girgiza ƙafa tana taɓe baki kafin ta ce, "Tashi ka tafi, zan yi shawara da tunani." Murmushi ya ce, "Mom, baki buƙatar tunani ko shawara, don duk wanda za ki cewa nemi shawara ba lallai ya baki kamar wacce zan baki ba. Mom, ki sa albarkar kawai." Yadda ta ga lokaci ɗaya ya dawo cikin farin cikinsa ya sa ta ta yi murmushi ta ce, "Tashi na ji, Allah ya albarkaci aurenku." Cikin kuwa da wani matsanancin farin ciki kamar an ba shi kyautar mota ya buga tsalle ya faɗa jikinta suka zube kan tattausan gadonta yana dariya. Ita ma dariya take, da ƙyar ta iya cewa, "To, ɗaga ni ka je ka sallame baƙinka, dare ya yi." Kiss ya mata a gefen fuskarta, ya sake mata a kumatu da lips ɗinta cike da so da ƙauna ɗa da uwa, ya miƙe ya fice yana dariya. Murmushi tai tana jin wani nishaɗi, bata san me yasa da ta ga Khalil cikin nishaɗi ba ita ma take shiga cikin nishaɗi kenan. Sanda ya shiga halin damuwa da aka hana shi auren Khadija, tare suka shiga ba ci ba sha, yadda addu'o'i suka dawo sai da addu'o'i suka dawo daidai. Zuwa ya sallami abokansa kafin ya koma part ɗin shi ya yi wanka, ya tashi da wuturi, ya yi shafa'i da wuturi, don ya ga 11 ta wuce. Ya hau gado ya danna namban wayar masoyiyar shi, matar shi kuma da tun safe da suka yi waya ba su ƙara ba. Kamal yadda ya ga rana haka ya ga dare, bacci ɓarawo bai sace shi ba, yayi ta tunanin iri-iri. Tunanin soyayyarsu da Khadija da zaman aurensu da yadda ya dawo yana munana mata tana rama wani wani ta kau da kai, ya ci kuka sosai kamar ƙaramin yaro. Ko da asuba ta yi idon shi sun kumbura kamar za su faɗo ƙasa. A haka ya ɗaura alwala ya fita masallaci da ke kallon gidansu na gidan maƙwabtansu. Khalil da Khadija a cikin wannan daren ko sun raya shi cikin so da ƙauna. Da ƙyar Khalil ya bar ta ba don ya so ba. Suka yi sallama suka yi bacci cike da nishaɗi da ƙara so da ƙaunar junansu. Maryam duk duban duniya sun yi ba gunki ya ɓace ɓat. An ce in raƙuminka ya ɓace ko cikin kurattandu sai ka duba shi. Haka ko suka yi suka haura da niyyar washe suka haƙura da niyyar washe gari za su tafi Nijar wajen Banufe, aikinsa kamar yankan wuƙa ne. Ai ko cikin bacci aka rinƙa firgita ta, tana tsorata tana faɗin za a sha jininta. Halittu kala-kala rikitattu haka ta rinƙa ganin su.
Ƙara ta rinƙa saki na tashin hankali, duk wani mai rai da ke cikin gidansu suka yo part ɗinsu suna bugawa. Mum ɗinta a hankali ta tashi ta nufi ɗakin 'yar tata da idonta ke rantse inda runtse in ta buɗe halittu marasa kyan gani take gani. Suna yaƙushin jikinta suna faɗin, "Ki ba mu jini." Buga part ɗin da ake ya sa mom juyawa ta je ta buɗe, su Hajiya Rabi ne da ‘yarta ɗaya da ta yi sauran ba ta yi aure ba Sumayya suka shigo suna lafiya. Mom ta ce, "Maryam ce, ban san me ya faru ba, ihu kawai take tana 'Mom, za su kashe ni, Mom ki taimaka min, suna tsotse min jini, Mom na shiga uku." Da gudu suka nufi ɗakin jiyo kalamanta da ƙarfi don ba za su cire tsammanin har maƙwabta da ta tada ba halin da suke iske ta sun firgita matuƙa, ta yi tsirara ido a kulle ga jini na zuba a jikinta ko ta ina kamar an tsaga da reza tana ihu. Salati Mama Rabi ta fara tana tafa hannuwaye cikin tashin hankali ta nufe ta. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo ni domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewar ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka.